Kwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na.
Ethereum ɗin suna komawa blockchain na BNB. To wannan aka suka samar ma BNB da utilities. A yau BNB yana buga kuɗi kusan 230,000 ne kowane ƙwaya ɗaya.
Kaga wanda ya haƙuri.
To kuma duka duka yaushe aka yi wannan ɗin shi? 2017 ne. Amma ne da yake project ɗin kuma yana daga cikin coins wanda bear market bai cika jin bear ba. Duk yanda kasuwa za ta rikice, za ka ga ya sauka, amma ba zai yi saukar da zai ba mutane asara da yawa ba, ba kamar shauran wasu cryptocurrency da aka sani ba.
Malam Idris, bari mu taɓo Pi gama gari, Pi Network, wanda yake mafi yawancin masu mining an ce ba taɓa samun abin da ya samu community irin Pi ba a duka duniya gaba ɗaya da makamantansu.
Sosai kuwa. Sosai.
Me yasa kake ganin wa'yansu suke sai da Pi ɗinsu a yanzu tun ba a maji ko ina ba?
Dalilin da ya sa mutane suke sai da Pi ɗinsu yanzu, gaskiya wasu rashin haƙuri ne, wasu kuma hali ne na rayuwa. Wani yana gani yana cikin wani hali na matsalar kuɗi, kuma yana ganin ga abin da yanzu in ya ɗaga, in yana son kuɗin shi za a bashi.
Nan da nan a guje ma za ka ga an
Eh, to akwai wannan gaskiya, yawwa. Sannan kamar yadda na faɗa maka, wasu rashin haƙuri ne, wasu ba halin ba ne, wasu ba su da haƙurin da za su iya riƙe wannan abin da suka yi mining suka samu zuwa wani lokaci. Wasu kuma rashin sanin ma meye ma cryptocurrency ne. Kawai shi yana ganin dai tunda ya yi mining ya samu, kuma yanzu in ya ɗaga za a siya, kawai zai ce bari ya sai da shi.
Tunda misali tunanin irin namu, za mu ce to ya ce maka mazan kai goban ko wannan lokacin.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To mu kuma muna rashashi ko baka kai ba, Allah da yake azurtawa, kowa kuma da arzikin shi yake zuwa, amma kaman kayan ma yan uwanka da iyalinka ne kaman bakin ciki.
Yawwa, kuma duk wannan abubuwan da mutane muke yi harkan crypto, shi harkan crypto ba kamar irin physical asset ba ne. Duk abin da kake yi, ya zamana cewa kana da littafi da kake rubuta shi, kana ajiyewa saboda halin rayuwa. Ko da ta Allah ta kasance, yan uwanka za su amfana da abin da ka bari. A kowace exchanger ne kasancewa kana da wani asset, wani digital asset, to ka rubuta komai nashi a takarda, ka nemi wani amintaccen ka, ka nuna mai inda littafin nan.
Wannan ka tuna mu labarin da ake ta bayarwa a groups na wani da ya manta password ɗin shi. Sai gashi abubuwan da ya mani, an ce kowane guda ɗaya a lokacin ya zo wasu miliyan 40. Malam ya ruɗe, ya rikice, aka yi aka yi, ya ce wallahi shi ya manta.
To kaga
Aka ce yana wanka sai ya tuna ashe Fatima Ford ne ko Fatima menene, ka lura aka ya fito da gudu yana Fatima yana ta abin. Kuma gashi aka ce a lokacin na a nan jihar nashi, dan ni gas kwadora na ga wannan motocin masu Fatima Fatima, amma lokacin sai aka ce mana na wata yar fim ne, ashe ƙarya ne.
Ka gani?
Ba na yar fim bane, nashi ne.
Nashi.
Shi ne, gashi motoci sun fi 20 sun fi yawa.
To wannan ka bibiya mining din Bitcoin yayi.
Abin da, Bitcoin ne ma shi ne.
To
wallahi motocin duk za ka yi su Fatima kaza Fatima, ashe nashi ne.
To kaga yanzu duk yawanci duk waɗanda suka yi mining din Bitcoin a baya, to yanzu ba su ne suke cin amfanin shi ba. Duk wanda suka yi mining ɗin shi a baya, ko kuma waɗanda suka siye shi da kuɗi kalilan, to a yanzu in ka je ka bincika za ka ga ba su suke cin amfanin shi ba. Duk gaba ɗaya sun riga sun ɓara, sai ɗaiɗai a cikinsu wanda Allah ya taimaka suka riƙe su. Don a lokacin ba su san amfanin shi ba, ba su san me zai zama ba.
Ba fa ana magana nan ba fa kana magana Najeriya ba ne, a'a.
Gaba ɗaya duniya ne.
Duniya ne.
Sosai.
Ba a riƙe abin da daraja.
Ba a riƙe shi ba, ba a riƙe shi da daraja. Yanzu CZ, CZ mai Binance, shi CZ mai Binance, in ka ji tarihin shi, wanda a yanzu a kasuwan crypto a duk duniya ba wanda ya kai shi kuɗi. Wanda shine yanzu ake hasashen idan Bitcoin ya koma all time high ɗin shi, ya koma all time high ɗin shi na 2021, sai ya fi kowa kuɗi a duniya. Kuma ba harkan da yake harkan crypto.
Kuma ana ganin zai koma.
Zai koma.
To amma ana ganin kaman cewa yanzu ba wani digital currency da ya kai zai kai Pi daraja ma a duniya gaba ɗaya.
Eh, wannan hasashe ne gaskiya. Saboda kamar yadda nake faɗa, kaga shi Pi a coins ne wanda ba coins bane mai liquidity.
Shi stable coins ne, shi stable coins ne, bai da volatility irin na shauran. So kuma duk wannan maganan Pi zai yi daraja, Pi zai yi daraja saboda shi ko shi ne coin zai zama na farko a duniya wanda ko ina ka je a duniya ana amfani da shi, ana kashe shi. Saboda kamar har yanzu mu nan Najeriya, a yanzu a nan mutum wanda ya KYC ya abu yana buƙatar siyan kaya a Kano da Pi zai siya.
Zai siya sosai.
Saboda akwai masu saidawa.
Eh, sosai.
So amma ba za ka je ka sami inda ake karɓan Bitcoin ko Ethereum ko wani coins ba. To wannan kaɗai in ka duba za ka gane cewa Pi zai yi daraja, amma nawa zai kai ba wanda ya sani.
Bari in ɗan yi tsallake kaɗan. Akwai wani da ya waye gari jiya jiyan nan, ka ma san shi, ba zan da ambaci sunan shi ba. Ya riga ya yi KYC komai, har an ajiye mishi abubuwan shi a lalita. Ya waye gari kawai sai ya ga an shafe, saura kwara ɗaya kawai aka bar mishi. Ana iya haka?
Sosai.
In haka kuma za a iya gano wa ya ɗauke?
Ba zai yiwu ba.
Ba a gano da ya ɗauke?
Ba a ganowa ai shi.
Amma an karantar da mu cewa ba a iya satan kuɗin Pi.
Yawwa.
In aka sata za a iya gane a wani wani.
Duk wanda ka ga an je an kwashe mai Pi, ko me zai gaya ma, ka gaya mai cewa wani ya samu passphrase ɗin shi.
Wato idan ya san wanda ya san passphrase ɗin shi
kawai shi ne ya satan mai Pi. Duk wanda kaga an taɓa mashi Pi, to akwai wanda yake da passphrase ɗin nan, word word guda 24 ɗin nan. Duk wanda bai mallaki passphrase ɗinka ba, ba yanda za a iya taɓa maka Pi. Kuma shi dalilin da yasa ba za ka gano wanda ya kwashe maka Pi ba, shi ba tsarin banki ba ne, tsarin blockchain ne. Shi tsarin blockchain shi ne ake ce ma peer to peer. Shi tsarin peer to peer, da ni da kai ne za mu yi transaction, ba wani central authority a tsakaninmu, babu banki a tsakaninmu.
To babu history, record history zan
Akwai record history, amma ai ba suna. Blockchain yana ajiye history na transaction ko nan da shekara 100 ne. In ka duba za ka gani, amma ba za ka ga sunan wanda ya abu ba. Saboda in ka duba ai in za ka buɗe Pi Browser, passphrase ɗin nan kaɗai da za a baka, ba za su tambaye ka meye sunanka ba, wace ƙasa ka zo, daga wace ƙasa kake, meye identity ɗinka.
Lambobi ne, wannan Kalmomi ne kawai.
Idan aka baka wannan passphrase ɗin, to ya fita, su kansu ba su da kwafi ɗin shi.
Wannan kaɗai kake da abunka.
Kaɗai kake da
Shi yasa ake cewa ka adana shi kamar yadda zaka adana ranka. Kar ka yi wasa
Sosai kuwa, saboda duk wanda ya samu wannan pass, duk wanda ka ji ma ana magana wai an kwashe mai Pi, an yi wa, to kawai ka gaya mai kawai ko ya ba wani passphrase ɗin shi, ko ya yi sakaci da shi, ya aje wani wuri, wani ya zo ya gashi, ya je ya yi amfani da shi. Yanzu kaga a Pi Browser na, kaga ina da nawa Pi Browser, ina da passphrase ɗina, amma yanzu in zan samu passphrase na mutum 100 a duniya, duk zan iya buɗe account ɗinsa a wayana. Wannan passphrase ɗin. To duk wanda kaga an kwashe mai Pi, to wannan abin ne, wannan ne dalili, an samu passphrase ɗin shi.
To alhamdulillah, bari mu koma, domin ya faru da wani ne, kila zai ji kuma zai gane abin nan, domin dama ya ce mutum ɗaya na duniya nan kaɗai ya san passphrase ɗin shi. To na ce amma tun da ilimi ne, kada mai sauran zargi, to bari a abin nan. Idan muka duba yanayin yadda Pi ya zo.